Ba Yahude ya zago ya gaya maka ka so Annabi ya wuce iyaka. Ni nikan ce mutum ya so Annabi ya wuce iyaka, to dakata, zo ka nuna ma iyakan kar mu wuce. Idan dai mutum ya ce kana son Annabi ya wuce iyaka ko, to ya zo ya nuna maka iyakan don kar ka wuce. Zai san iyaka? So na kamun gode wa Allah, magana da yawa, amma wannan kenan. Wannan ka ji Annabi ya fi kowa a zuciyarka, banda Allah sai Annabi Muhammad. Magana ta ta ƙarshe shine dukkan mun san za mu mutu. Mun san gida biyu ne a lahira, ko wuta ko aljanna. A duniya kuma Ƙur'anin nan da mutum uku yake magana, kuma wai Ƙur'anin ba na jiya ba ne, na yau ne ba. Don kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, da amanin yanzu yake magana, ba na zamanin Annabi ba, domin al'ummar sa ne. Innal ladina kafaru, da kafarun yanzu yake yi. Innal munafiqina, da munafikan yanzu yake yi. Kar ka ɗauka wai tsohon tarihi ne, har yanzu haka yake Alqur'ani. To ka ji Alqur'ani ka gani, musulmai dai in ya zama mumini zai shiga aljanna. Shi ko kafiri dama innamal mushrikuna najisun. Idan an je wuta ana tambayan wuta me ya kai su, me suke cewa? Ma salakakum fi saqar. Me suke cewa? Lam naku minal musallin. Ba mu yi sallah ba, ba mu ce da masakai ba, shi ya kawo ku wuta. To Allah ya sauke. Shi kan musulmi dama ya sallah, sai inda ya yi sabo da yawa ne, in bai samu rahama ba Allah ya sa a duduke shi, wata ran a fito shi a kawo da shi aljanna. To munafiki me ya kai shi wuta? Ya bai sallah, ya yi azumi, ya ga Annabi, ya yi zama da Annabi, kai karewa shugabansu ma Allah ya sa ya masa sallah, Allah ya ce ka gama, ban karɓa ba, ba ka ba aljanna. Manzan Allah ya damu, ya damu, ya ce Allah suna faɗin la ilaha illallah, ban ni in nema masu gafara, kai mun alƙawari, wala lawna zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasulullah wajadullaha tawwabar rahima. Kai mun alƙawari cewa idan sun sami Allah suka zo wajenka, wajena na nema masu gafara, zaka gafarta. Allah, waɗannan ma sun faɗi la ilaha illallah. Allah ya ce banda waɗannan. Me matsalan su? Ba su son ka. Bari ma an gaya maka, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Da Annabi ya matsa sai ce to bari ma an gaya maka, in tastaghfir lahum 70 marratan, in ka nema mu munafikai su 70 ba zan gafarta musu. Annabi ya ce da na san in na kara akan 70 zai karɓa, ina na dora akai. To in dai munafiki yayi sallah bai shiga wuta, ya shiga wuta, sallan ba amfani ba. Annabi ya munafiki sallah ya shiga wuta, sallan da Annabi yayi bai amfani ba. To ina wani zai zo ya zuga kai ce son Annabi ba wani abu ba ne? Kuma Annabi ya faɗa mana, ya ce dukkan mu ba wanda zai aljanna da aikinsa ba. Aikinka bai kai ka aljanna sai dai rahamar Allah. Waye rahamar Allah? Suka ce wala anta ya Rasulullah, har kai ba za ka shiga aljanna da sai da rahama? Ya ce illa an yataghammadani Allahu bi rahmati, sai in Allah ya rufe ni da rahamarsa. Waye rahama? Je ka je aljanna in ka ce aikin ka ne. Kila shekara 100 kai a duniya, Allah ya ce yi ɗarin ka fita, na biya ka. Ko ma a ninka 10 kai 1000 ka fita, ba dai sun kare ba. To da rahama, rahama. Sau naka duk wanda ya je lahira aka ce za a masa hisabi, wallahi sai ka sha wuya. Kai kanka kai makanka hisabi, awa 24 nawa ka ba Allah? Komi ka faɗa ba mala'ika na rubutawa. To amma inda rahamar Allah aka duba sallan bai yi ba, sai a ce ai wannan oke masoyin Annabi ne, sallah ya cika tunda kana son Annabi, zakka ya cika tunda kana son Annabi, hajji ya cika, kai ba dai masoyi ba ne, su shiga. To Allah ya ba mu lafiya, kuma lafiya daga ma lafiya. Mai martaba, muna taya ka murna, muna taya ka murna da wannan kyakkyawan kyauta da Allah ya maka. Ba dukkan irin malam sarakuna ake samun irin wannan ba, amma gashi an asasa mana wannan agaye. To Allah ya tabbatar da shi ila yawmil qiyamah. Kuma duk inda aka yi maulidin Annabi amana ne, amana ne ga ƙasa. An ce zikiru salihuna ibadatu, ka ambaci mutanen kirki ibada ne. To waye sai waye shugaban masu kirki? Annabi Muhammad. To daga albarkan Annabi, abubuwan da yake samu mu a ƙasar na fitintunu, Allah kawo mana sauƙin su. Talauci da yayi yawa, tsadan abinci, rashin kwanciyar hankali a gida da tafiya, Allah kai kai, Allah kai ka kawo. Allah laifinmu ne, don Allah ya ce bai canzawa sai mun canza, mun canza ne. To Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ya kawo mana sauƙi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.